Gwamnatin tarayya ta ce akalla iyalai miliyan 5.5 ne suke amfana da tallafin kuɗi na gwamnatin tarayya a shirin Conditional Cash Transfer. Shugaba Tinubu ya yi maraba da ɗalibai mata 24 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Tsagin Wike na jam'iyyar PDP ta buƙaci babbar kotun tarayya da ke Abuja ta rushe hancin taron jam'iyyar da aka gudanar a jihar Oyo. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi murna tare da maraba da sakin ɗalibai mata 24 da aka yi garkuwa da su a makarantar sakandare ta Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. Ministan cigaban matasa Ayodele Olawande ya ce akwai buƙatar horar da matasan Najeriya akan inganta hanyoyin zuba jari domin samun arziki. Rundunar 'yan sandan Najeriya shiya ta ɗaya da ke jihar Kano ta jaddada ƙudurin rundunar 'yan sanda na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2026 na naira biliyan 901.8 ga majalisar dokokin jihar. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana min labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.